To labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine ta tabbata an ɗaura auren Anix Star, wanda ake wa laƙabi da ɗan Koriya. Wannan dai fitacce wanda kuka san shi a TikTok da ma shafukan sada zumunta, kuma babban amini ga Ahmad XM. To daga farko dai tun a satuttukan da suka gabata an ga fayafayen bidiyoyi da hotuna na ta yayatawa, wato ana ta yama ɗiɗi da Anix Star da kuma wata yarinya 'yar jihar Bauchi, wanda aka ga hoton pre-wedding pictures ɗinsu da ma wasu bidiyoyi. To sai dai har ila yanzu ba a tabbatar da wannan abu ba, inda wasu suke ganin kamar ƙarya ne kawai haɗawa aka yi. To fa yau ta tabbata, domin kuwa manya-manyan abokanansa irin su Ahmad XM da sauransu sun wallafa a shafukansu.
Na gode. So nake mu samu a mana bidiyo. A hasko.
Miki babban dada. Ni ma dan tsaya da abun magana ne yanzu, za a tashi ne sosai, rawa da a yi. DJ sun ce ba sa son Hausa, Naija suke so. Sake musu Naija, ci gaba da kiɗa kawai.
To daga nan ne fa abubuwa suka ƙi daɗi a comment section, inda mutane, musamman ma 'yan kudancin Najeriya, suka fara yama ɗiɗi da wasu maganganu, suna tagging ɗin wata wadda ta kasance tsohuwar abokiyar Anixta mai suna Energy Goddess. Inda daga farko Mavi S Strips ta ce, "Energy Goddess go just dey one side dey laugh." Sai daga nan kuma I Love Cast suka ce, "Check Ahmad XMIG story, will know it is true." Sai Hari ya ce, "Is Anik aware he is getting married?" Kwarai kuwa, gashi ta tabbata. Sai Sonia ta ce, "Omo, the girl wo." Sai daga nan kuma Amaka ta ce, "AB like na arrange marriage." Wai ku 'yan kuɗin nan me yasa kuke haka? Ku kawai daga kun ga mutum yayin aure bai aure naku ba, sai ku fara cewa ai a arrange wedding, arrange wedding, arrange wedding. Sai daga nan kuma Ito Han ta ce, "Abi they post them." Uban wa ya gaya miki they post them? No one will force you to get married if you don't wish to get married. Kin gane? Yawwa, ku zo ku ga yadda muke rayuwa, ba wai a dinga baku labarin ƙarya ba. Sai daga nan kuma Zini ta ce, "The girl is beautiful, yoyo, I'm kidding." Sai shikenan. To wannan su ne kaɗan daga ciki. To muna fata Allah ya bawa Anixta da sabuwar matarsa zaman lafiya kuma ya kare idan maƙiya. Da na ga 'yan kuɗin nan da kuka ki auren yarsu sun zo sun fara maka haushi a cikin comment section ɗinka. To amma next time in ka ga wani ya maka shit, kai blocking ɗinsa ko kuma ka kulle comment section ɗin, kowa ya san inda dare ya mai. Nagode. Kar ku manta ku yi following ɗina.